Kun ga ana ta maganar mutuwa, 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 amma kalilan cikinmu ne suke tuna ranar da za a zo ana jujjuya ka, baka da abin da za ka iya yi. Kaɗan ne cikinmu suke wannan tunanin. Kullum tunaninmu ya wuce rayuwarmu, tunaninmu ya wuce rayuwarmu, musamman musamman mutanen da suke, wato ba ina aibata boko ba ne. A ƙa'ida mu in so samu ne, ko katin da muka yi na makon da ya gabata mai shawar shine yaran mu a ce kowa ya ɗauka kan sai ya PhD in so samu ne. Kaga ashe ba muna faɗa da boko ba ne, ko ba haka ba? Ƴaƴanmu duk suna yi, mu mun yi, amma kun san matsalar ke fuskantuwa ne da yawa. Boko tana sa maka wani dogon tunani ne, duniya kawai take nuna maka. Sai ga mutum yana ta wani buri, kuma kullum shekara kusan sai Allah ya masu wa'azi, sai an tashi za a tafi kam ko an gama ma an dawo, sai ga mota katsam, sai a ce mutum kaza kwafas sun mutu. Saboda tunanin shi kawai ya gama shirya kaza kaza, tun da ya samu digiri kawun shi zai kai shi waje kaza, zai kaza, zai kaza, kawai buri ne, baya kawo kanshi mutuwa yau ko gobe. Da yawa suna da irin wannan tunanin. Duk da mun sa a cikinsu akwai wanda suka sun fika zuhudu da gudun duniya din ma da tsoron Allah, akwai haka din. Amma matasa an kana fi da su zaka ji irin tunanin da ke zakatansu, ba tunanin mutuwa. Wai mutum da yana jin shi matashi, shekarar shi 18, shekara 20, 22, ai ba ruwanta mutuwa wannan abin. To kun san wani masifan ma da in mutum ya kai shekaru 60, 50, 70, sai ga mutum yana yanzu wai su suke ma share duniya wajen zama. Kaga mutum shekara 60 wai happy birthday, ya tara 'yan mata da wani kek da wata 'yan wuka munafuka, wai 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 shi happy birthday to you, ana wani kiɗa, ana wani abin nan, wai yana happy birthday. Ina fatan fahimta. Wala wannan duniya da kake kallanta ta fi temporary zama temporary, amma shagala da ita kuma ya zama mana arkala. Sai a shagala da ita, inda shi ne makoma ɗin, sai mutane su lalata saboda wannan duniya ɗin. Duk abin da ga ana ya mutsa ƙasar da cin zali da kashe-kashe, duk duniya ake fa, wadda ba ta tabbas, ko yaushe ne zaka irba da ita. Ka je can inda ke da tabbas ɗin kuma can ne gaskiya. Allah dai shi kyauta. Amin amin. Allah sa mu cika. Shi sa aka ce hadisin Abdullah dan Umar ko yake cewa za asbahata fala tantadir maza, idan ka wayi gari kan ka ringa lissafa kanka cewa sai ka kai wuni fa. Wai za amsaita fala tantazir, kakka kira su gari ya waye, ka kadda cewa zaka iya mutuwa ko da yaushe, ka ringa kanka wannan tunanin. Aksiru zikira hadhim ladhat, wasu inganta hadisi, wasu raunata shi. Ku ringa yi wata mai yanke jin daɗi. Kun ci wani abu? Allah da ya sa mu ƙare lafiya. Kaga da mutane suna da wannan abun, wallahi da yanzu masallacin nan sai dai a ringa ƙura'a an cika yanda ake kan hadisan yan ana ta ba da lada. Muna cewa qala rasulullahi, sai ku ce mene? Sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce duk wanda ya mun salati guda ɗaya, Allah zai mai salati nawa? To ka san iyakan lada? To amma kaga wasu na nan suna fira ne ma, suna jira a gama, wai yanzu ba a tashi karatun nan ba. Ina fatan fahimta. Babu abin da suke fira ce kawai fa. Ya shigo ya ji albarkacin wannan salatin da ake manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu dukkan ba wanda ya lissafa in an zauna karatu awa ɗaya kafin a gama salati ne muke manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaji ɗaya? Sannan shine zikir, abin nan majalisar zikir da annabi yake cewa mala'iku suna yawo bayan ƙasa, ba inda suke neman su je sai irin wannan wajen. Ina fatan fahimta. Annabi hadisi ya inganta cewa yana da wasu mala'iku masu yawo, jira suke da ɗaya ya zo wucewa sai ga ana karatu ƙala haddasana ko ana tafsiri, sai ya kira suna, a ku zo ga abin da muke nema ya faru. Ko ba ka zuwa cin hadisin wala khamis? Sai zo sai su kewaye masu wannan wajen, ana karatu, ana karatu, ana karatu. Sai Allah ce sai annabi ne, annabi ya ce sai mene? Natsuwa ta saukan masu, rahama Allah ta lulluɓe su. In mala'iku suka gama, aka gama karatu aka tashi, in suka koma wajen Allah maɗaukakin sarki, mala'iku sai ce ya kuka, Allah ce ya kuka bar bayina?
Ina fatan fahimta. Sai ce mun je mun tada wasu sun zauna suna ta ambatanka, suna ta kaza. Malamai fa sun fassara, kan ku ɗauka irin zikirin na yan bid'a da suke fa. Malamai ba wanda ya taɓa fassara irin zikirin na yan bid'a. Duka suka ce wannan karatu ana faɗin Allah, annabi, shine magana zikiri din. Sai ce ai mun baro, mun je mun tada su suna ta ambatanka ne, suna kaza da kaza. Sai Allah ya tambaye su, wai to da suke ta wannan ambatan naka suna nema me suke nema? Sai malaku sai ai suna neman aljanna ka ne. Nan ba wanda ya zo saboda a bashi wani abu, tunda ba ma ba da kuɗi, ko ba haka ba? Wani ma ya yi kuɗin mashin 300 ya zo, wani ya sa mai ya zo, ba wanda ke neman kuɗi, fatan shi dai ya samu aljanna ko? To sai mala'iku sai ce suna neman aljanna ka ne. Sai Allah ya ce mala'ikun, to sun taɓa ganin ta ne? Sai mala'ikun sai ba su taɓa gani ba. Sai ce to da sun ganta ya za a kenan? Sai an mala'ikun sai aiko da sun ƙara kwaɗayi da dagewa. Sai Allah ya ce to me suke kuma tsoro? Sai ai suna tsoron shiga wuta. Sai Allah bai ce, Allah sai ya ce to sun taba ganin wutar? Sai ce ba su taba gani ba. Da sun ganta ba, sai annabi malaku sai ai da sun ƙara guje wutar nan. Kuma ci abun ko? To me Allah zai ce da mala'ikun? Ya ce na kafa ku shaida, wayannan mutanen na gafarta masu. Ina fatan fahimta. To amma kaga mutum ne a wajen sauran ana ci ana harkar duniya kawai gaba ɗaya. Kai dama dama harkar duniya ma da sauƙi a ce yana wani abu zai samu kuɗi ne, a kawai ana shirme ne kawai. Sai mala'iku su ce to ai Allah, a cikin mutanen nan akwai wannan nan ya zo wucewa zai yi, sai hango abokin shi da yake bin shi bashi watakila, sai ya zo ya tsare shi ya zauna shi ma. Ma'ana shi yanzu ba karatu ya kawo shi ba, ya zo ne ko za su tafi taɗi in an gama a tafi da shi, ko wani abu da ya zauna da shi. Sai annabi, sai Allah sai ce ai wa'annan mutanen mai zama da su baya zama matsayaci, har da shi gafara ta auka kai. Ina fatan fahimta. Shi yasa na sha faɗa, ni ban san wani alkhairi da Allah zai ɗora maka ba irin baka dama ka zama ɗalibin ilimi, kana halartar majalis da ake ambatan Allah, kana ko ilimi. Ban san wani arziki da Allah zai mutum ba wanda ya wuce wani a rayuwa. Kuma ci wani abun ko? Allah ya mu dace. Nan ne kullum kana zuwa kan gaji ana tuna maka Allah, ana tuna maka lahira, ana tuna maka Allah, ana tuna maka lahira. Amma in ba irin wannan wajen, kana zuwa wajen yan duniya kullum lissafi ake, wani iya yanzu tere shi 15 ya ma aika za a ta sai ka Allah akbar, to ni ma in ne girbi zan hada ta guda. Sai ga tunanin kawai duniya kawai kake wa, shikenan.